Katsina taka ce. Haka. To. Katsina taka ce, idan Allah ya yi ka samu.
Lado Rabbu zai baka.
Don masu baƙin ciki su ta idan Allahu ya fi su.
Katsina kai muka ɗauka.
Ya ana wata ga wata, gwani ɗaya ya sauka sun ruga.
Lado Rabbu zai baka.
Sun lura da Yakubun mu shi ne zaɓin mu man ɗauka.
Katsina kai muka ɗauka.
A Katsina an
Katsina Central, Katsina Central, Katsina Central. To alhamdulillah, shi ne suna da Aminu. Ina nan kuma sai ce ka Dutsin Ma Kurfi, Dutsin Ma Kurfi, Dutsin Ma Kurfi, Dutsin Ma, Dutsin Ma Local Government. To don Allah jama'a, ga amana a
Gwamnan jihar Katsina, The Excellency Garba Yakubu Lado Dan Marke, zababben gwamna 2023 da yardar Allah da izinin Allah. Mai girma Deputy Gwamna Architect Ahmed Aminu Yar'adua, mai girma DG namu na campaign namu Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, mai girma chairman namu na campaign council Sanata Umar Ibrahim Tsauri, mai girma tsohon jam'iyyar PDP, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina Kabir Mai Wada Daudawa, jama'a manya-manyan mutane na high table, assalamu alaikum. Mutanen Dutsin Ma, mun gode muku, Allah saka muku da alkhairi. Mun amsa kira, mun yi kira, kun amsa kira. Yau Dutsin Ma ta gama ta gwada mana babu wata jam'iyya ta PDP. Yau ƙaramar hukumar Dutsin Ma ta cika ta batse, ta yi ambaliya da ruwan ƙuri'un jam'iyyar PDP. Mutanen Dutsin Ma, mun gode muku, Allah saka muku da alkhairi. Wannan ta gwada mana kun yi niyya wannan zaɓen da zai zo na ranar 25 ga watan Fabrairu, kun tabbatar za ku zaɓi jam'iyyar PDP, kuma kun tabbatar wannan zaɓen jihadi ne. Ba don komi ba, jam'iyyar APC ta hana ku sallar Juma'a, jam'iyyar APC ta kawo muku rashin tsaro, jam'iyyar APC ta kawo muku talauci, jam'iyyar APC ta kawo muku masifa, jam'iyyar APC ta kawo muku canjin da babu kuɗin. Jama'a, ku ci APC Allah ya isa. Jama'a, ku ci APC Allah ya isa. Duk mutumin da ya imani da Allah zai zaɓi jam'iyyar PDP ya ɗaga hannun sama. To an ce da alhamdulillahi. PDP! PDP! To mutanen Dutsin Ma, yadda kuka tattara a nan gurin, cikin amincin Allah, cikin yardar Allah, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ka taimaki jam'iyyar PDP. Allah Ubangiji ka ba mu nasara, Allah ka ba mu ikon cinye zaɓe cikin ruwan sanyi. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Gaskiya ba inda mu haga mutane irin wannan local government. Nigeria, Katsina, Katsina zone, sai Sirajo Ɗan Gado. Dutsin Ma Kurfi, sai Nura Ɗan Gado. Dutsin Ma local government. To jama'a, jama'a, in dai PDP za mu yi, da Allah duk ɗan PDP mai zaɓen Atiku Abubakar, Yakubu Lado, Nura Amadi, Sirajo Aminu Makera, Nura Bisi, da Allah ya ɗaga mashi gani.
Guje guje.
Don Allah, abin da nake so in sanar da ku, saƙo ne daga ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar gwamna Yakubu Lado da ɗan takarar sanata Sirajo Aminu Makera, ɗan takarar House of Reps Nura Amadi, da ɗan takarar Dutse Katsina, Nura Bisi. Ina so in sanar da ku, ina matasa, ina matasa, ina matasa? To, a ɗan saurara kaɗan aji. Yakubu Lado ya ce mu gaya muku, ku matasa waɗanda ke yin sakandire aji shidda ba a biyan kuɗin jarabawa, da ya ci zaɓe za a koma biyan kuɗin jarabawa kamar yadda aka saba. Ɗaya kenan. Na biyu, ina manoma, ina manoma? Kowa ya san lokacin da PDP ke mulki, musamman lokacin gwamna Shema, muna sai da taki. Jam'iyyar PDP lokacin gwamna Shema muna sai da taki ₦1,780. Yau buhun taki na 40,000. To, idan Yakubu Lado ya zo gwamna, za a mai da taki yadda kowa ke iya sayen shi. Ina so a sani cewa 'yan takarar da na sa muku mutum biyar, kowane abun da ya dame shi shine yaya za a yi kowa ya riƙa barci da saleba a gidan shi. Ana zaɓen Atiku Abubakar, waɗannan 'yan takara namu za su tasan rashin tsaro head on, sai an tabbatar da cewa mutanen nan in masu shirwa ne, an shirya su ta halin yaya. Sa'an nan ina matasa 'yan jami'a, ina matasa 'yan jami'a? Atiku ya ce mu gaya muku, da zaran ya ci zaɓe ba sauran yajin aikin malaman jami'a, ba sauran tsayawa gida a wata 9 ba zuwa makaranta. Muna tabbatar muku da cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai faɗa da cikawa. Ta yi an gani, kun san an gani. Mutanen Dutsin-Ma, muna godiya gare ku. Mun gode, mun gode, mun gode.
Tun daga waɗanda za a fara nan da kwana 25, wato ran 25 ga watan February, da kuma wanda za a yi a cikin watan March. Jama'a, mai Allah godiya da ikon shi da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wuri domin taruwa mai magana da mutanen Dutsin-Ma akan wannan yaƙin neman zaɓe da ake yi. Tun sanda muka shigo ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, muke cikin mutane suka fito suke tarbanmu, suke mana marhaban, har muka je ƙofar mai girma 'Yan Ɗaka, har ya zuwa nan wuri. To, Allah mun gode da wannan ni'ima da baiwa da kai mana ta ƙauna, ta soyayya da jama'a suke ma wannan jam'iyya ta PDP da 'yan takara da aka tsaida a mazaɓu daban-daban. Sannan a madadin Campaign Council, muna yi ma dukkan waɗanda suka zo wannan wurin da waɗanda ma ba su samu damar zuwa amma suke mana addu'a da fatan alheri akan wannan hidima da muka sa gaba. Muna fata Allah saka muku da alheri, Allah Ubangiji ya ba da ikon yin nasara akan abubuwan da aka sa gaba. Sannan kuma idan an samu, Allah ya ba da ikon yin abin da jama'a suke zaton wannan gwamnati mai zuwa da shi na alheri, tun daga al'amarin tsaro, yanayin rayuwa, kunci da sauran matsaloli na jama'a. Allah ya ba waɗanda za a zaɓa da sauran shugabanni ikon kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da suka addabi al'umma a nan jihar da Najeriya baki ɗaya.
Allah ya ba mu Kujerar gwamna da a ƙarƙashin shugabancin Gwamna Ibrahim Shehu Shema, wanda ya ja mai gidanmu, wanda ya jawo mu muka yi gwamnati, muka aikata ayyukan alheri a ko'ina faɗin jihar nan. To kuma yana gaya mutanen Dutsin-Ma, insha Allah kujerar gwamna ta ƙara dawowa Dutsin-Ma, insha Allah. Insha Allah, ga wannan taron da muka gani, mun tabbatar da ƙaramar hukumar Dutsin-Ma PDP ta ci zaɓe a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. To roƙon da muke maku, ba cin ƙuri'a, ku biyo da addu'a, ku mana addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyin da zai dora mana. Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin ayyukan alheri fiye da waɗanda muka yi can baya. Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓen a yi shi lafiya a gama lafiya. Ubangiji Allah ya sa shine sanadiyar zaman lafiyar mu da samun kwanciyar hankali da yalwatar arziki a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, a jihar Katsina da kuma Najeriya gabaki ɗaya. PDP! A wannan farko a Dutsin-Ma ne albarka.
Wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado na.
Jama'a, al'umma wannan gari mai albarka na Dutsin-Ma, gari na masoyanmu, gari na masu ƙaunanmu, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah godiya da ya kawo mu wannan gari mai albarka Dutsin-Ma. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah saka muku da alkhairi. Tun da muka shigo Dutsin-Ma ake tarban mu, ake karrama mu, ake nuna mana soyayya, ake nuna mana cewar mu haihuwar 'yan Dutsin-Ma ne. Saboda haka PDP, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah saka muku da alkhairi. Dutsin-Ma gida muka zo, ba kamfen za mu yi muku ba. Dutsin-Ma sai dai mu yi muku godiya, kuma irin abin da kuka nuna mana, ba abin da za mu ce sai dai mu yi muku addu'a. Tun da muka shigo Dutsin-Ma muke ganin soyayya, mata, maza, matasa, ana hitowa ana tarban mu, ana karrama mu, ana maraba da mu, ana lale da mu. PDP! Matasa, ina so maku albishir. Kamar yadda kuka sani, PDP kun samu gwamna a Dutsin-Ma shekara 8. PDP, da izinin Allah ga wata takwas ɗin za ta ƙara zuwa in Allah ya. Ni ma ɗan Dutsin-Ma ne. Saboda haka insha Allahu za mu tabbatar da cewar mun yi maku ayyuka na ci gaba, na kyautatawa, wanda za ku kasance kun yi alfahari da mu da izinin Allah. PDP! PDP! Mun san irin matsalolin da ke damun al'umma: babu tsaro, babu aikin yi, babu talauci ya yi yawa, yunwa ta yi yawa, babu ruwan sha a Dutsin-Ma. Da izinin Allah, PDP, in Allah ya kai mu ga nasara, in Allah da mu za mu kawo ƙarshen matsalar ruwan Dutsin-Ma in Allah ya yarda.
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado na, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp, Da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.